Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon labarinmu mai suna Kowa Ya Ci Bashin Kura, wadda Nabila Dukko ta rubuta. A yau ma dai ni ce zan karanta muku wannan littafi, wato Fatima Umar Kas, wacce kuka fi sani da Momi Mihal. Da fatan za ku biyo mu sannu a hankali cikin labarin domin jin abubuwan da ya kunsa. Wani saƙo yake son isarwa? Ku biyo ni. Kowa Ya Ci Bashin Kura, kashi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Monday, Litinin. Tushen aiki ko bature na tsoronta. Yanayin safiyar yau daɗi ne ta ko'ina, iska mai daɗi yana busawa. Furanni sun yi kore shar, shi yasa tun da na wayi gari yau Litinin nake jin kasala tattare da dukkan sassan jikina. Duk wani kuzari ya daskare a gaɓɓaina. A daddafe kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki. Na samu kammala shirina domin ina mugun jin tsoron ya Arham. Musamman idan na tuna da jan kunne tare da gargaɗin da ya yi min ranar Juma'a. Zaitun, wannan shine gargaɗin ƙarshe da zan miki kan makara. Wannan magana tashi ita ke ankarar da ni idan na yi kuskuren mantawa da ya yi min na ƙarshe. Tabbas yayana na da gaskiya, saboda kullum idan za a tafi makaranta, ni ke kawo tsaiko a cikin 'yan uwana, waɗanda a kullum suke zaman jirana a mota. Hakika sanyin jiki halitta ce, amma nawa ko ni kaina yana bani haushi. Saboda duk cikin 'yan matan gidan na fi kowa sanyin jiki da rashin kazar-kazar ɗin aiki. Shi sa kullum nake sahun farko a makarar fitowa. Sai sun tsaya zaman jirana idan za mu tafi makaranta. A baya farasol na sa mai adon fulawoyi jajaye, sai mayafin da na yafa. Jikina da na zuba kayana, jakata da na rataya. Ita ma faraci mai kyau da tsada. Babban falo na fito ina sauri. Sai dai tsit. Ba kowa a kai. Na san Daddy baya gari, shi yasa na wuce sashen Momi. Da sallama na shiga tare da tura ƙofar. Amsa min ta fuskar ta ɗauke da murmushi. Har ƙasa na kai ina gaishe ta. Cike da so da ƙauna ta shafa fuskata tana amsa min ta ce, Zaitun, ashe da ma kin iya shiri cikin lokaci? Kika bari yayan ke dinga miki rankwashi yana takura ki duk akan makara? Yaƙe ne na ce, Momi, ai ba zan ƙara bari in makara ba, don na lura ya Arham zai fasa min kai da hannun shi mai kama da ƙarfe. Dariya Momi ta yi wanda ya ƙara fiddo kyawun halittarta. Har haƙoranta na maka ya fito yana ƙyalli ta ce, To ki yi haƙuri da yayanki, saurin fushi da zuciya ya yi mishi yawa. Sannan Zaitun, idan ɓera na da sata, daddawa ma da wari. Ana son mace ta kasance mai kama jiki da ƙoƙarin aiki a kan lokaci. Na lura ba domin Arham ya dawo ƙasar nan ba, to Allah kaɗai ya san irin lalacin da zaki yi. Wataƙila ma karatun ma ba za ki iya ba. Yanzu ki je ki karya, an gama haɗa komai a tabul, sai ki sauri ki wuce. Tashi ne ina turo ɗan ƙaramin bakina mai kama da shape ɗin zuciya. Ina ɗaɗɗaga ƙafafuwana cike da sangarta. Na langa ƙwaifai ina duban ta sannan na yamutsa fuska na ce, Momi, yau kasala nake ji, abincin ma ba zan iya ci ba. Ƙofar da na ji an murɗa ya sa na juya da sauri domin ganin waye. Carab, ido na ya gauraye da nashi suka sarƙe da juna. Nan take numfashi na ya ɗauke na wucin gadi. Ganin shi ya haifar min da mugun faɗuwan gaba. Zara idona ne cikin nashi a lokacin bugun zuciyata ke kai kawo tare da mini barazana a ƙirjina. Dafe gefen da nake jin bugun zuciyar na yi tare da gyara zaman mayafina. Murya tana sarƙewa ne sallama da Momi. Addu'a ta yi min tana a dawo lafiya, har tana yi min tun da na tabbata kafin na wuce na karya. Lokacin da idan muka ƙara haɗuwa a karo na biyu, wata uwar harara ya yi min. Hakan ya haifar min da razana har ina jin ƙafafuwana za su gaza taimako na in ci gaba da tafiya. Ban san me yasa na tsane shi ba, ko domin yana yawan shiga shirgi na ne oho. Amma dai halin shi na cin na ci. Amma na bai yi ba. Dole shi ta sa na ce, ya ina kwana? Banza ya yi mini. Sai da na zo dab da shi ina jiran ya shigo ɗakin, ni kuma in fita. Kamar saukar mashi, haka nan saukar rankwashi a tsakiyar kaina. Ban san lokacin da na ce, wayyo Momi. Ina dafe kaina wanda ya sha sabon kitso. Murtuke fuska ya ce, za ki wuce ko sai na ƙara miki? Ashe kin iya shiri da wuri? Amma ke kullum ke ce ta baya a fitowa? Wato iskanci ne da rainin wayo ke sa kike makara har kina zuwa kina zuba sangarta da surutu kamar suda.
Dala ban wuri ko in yi bal da ke doluwa. Ta gefen shi na lallaɓa na wuce da sauri. Ƙwalla mai ɗumi ya ɗigo mini a hannu. Gogewa ne, ba tsaya ma ya ƙarasa faɗin shi ba, na yi tafiya ta ina kuka, tare da faɗin Allah ya isa, azzalumi a cikin zuciyata. Momi ɓata fuska ta yi tare da zuba mishi narkakkun idanuwanta. Tana mishi duba irin na zo in kashe ka, ta ce, "Haba Arham, ba na so fa. Haka kawai ka sa min yarinya gaba, ko so kake ka gina mata maɗiga ne?" Murmushi ya irin na muskilai tare da shafa sajen shi da ya yi mishi kyau kamar Balarabe, sannan ce, "Momi, kin san yarinyar nan take ba jin magana take ba. Ni ne ke aikin gyara miki ita, ina saita mata notukan da suka kwance a kanta ne." To ni dai, ka sake mata mara dalla. Ai ƙuruciya ce, kowa da irin tashi. Duk wani lalaci da sakarcin da take wata rana sai labari. Momi ta faɗi fuskanta tamo tana ci gaba da ninke kayanta da ke saman gadon. Zama gefen gadon shi ma yana taya ta ninkewa. Ita kuma sai mita take mishi akan ya fita harkar Zaitun, ba ta so. Gana hakan yasa Arham ya ce, "Allah ya huci zuciyarki. Dama zan wuce ofis ne, sai na dawo." Kawar da kai Momi ta yi sannan ta ce, "Umma ta gaida Aisha, a dawo lafiya." Daga nan Arham ya fita zuwa sashen shi. Yana mamakin wannan ƙaunar da ke tsakanin Momi da Zaitun. Dining Palace na zauna domin na karya. Ba da ina son cin ko shan komai ba, kawai dai zan yi kamar yadda Momi ta umarce ni ne. Sai dai me? Wani turniki ya turnike ni a lokacin da tururin abincin da na buɗe ya yi arba da kusurwar hanci na. Da sauri na mayar da murfin warmers na rufe ina dafa ƙirjina. Don wani hamami nake ji yana taso mini har yana ƙoƙarin damfare ƙirjina. Lokaci ɗaya na ji kaina ya ɗauka, musamman inda ya yi min rankwashi wurin nake ji. Hawayen da suka sulalo mini a fuska na share, raina yana ƙuna. Ganin abubuwan na taso mini a zuciyata shi sa na tashi daga tebul ɗin ina toshe hanci na. Inda muke haɗuwa a filin estate ɗin domin shiga mota na isa. Na ja na tsaya kamar wata dogari, don yau ce ta farkon zuwa. Buɗe murfin motar ne na zauna. Littafin na buɗe ina dubawa. Sai ga Afifa ta iso. Na muka dinga zuba domin dama ita ɗin ta hannun dama na ce. Anti Aida da ƙanwarta Arishina su ma ba a jima ba suka fito. Can sai ga Mima uwar tsewa gida, kuma ƙarshen masifa ta zo. Haka kawai jinin bai haɗu da ita ba. Tana shigowa direban ya taka mota zuwa makarantar mu Alƙalam University. Makarantar mu jami'a ce ta musulmai, haka tun kan shigar mu mun fita daban da ta sauran ɗaliban jami'a. Domin daga hijab sai a baya muke shiga da su makaranta. Haka harkokin addini sun fi yawa a cikin makarantar. Kasancewa bayan Anti Aida duk mun taso kanmu ɗaya. Shi sa dukkan mu can muke karatu, sai kowa da abin da yake karanta. Muna aji biyu amma ita Anti Aida tana shekarar ƙarshe. Tunda muka shiga mota, Mima ke hararana tana kallona tana wani hura hanci. Ni dai ban kula ta ba, domin ni dariya ma take bani. Ta ji hararana, cire idon ta suka sarƙe da na Afifa. Tsaki Afifa ta yi ta ce, "Lalle iska na wahalar da mai kayan kara." Kamar jira Mima take ta ce, "Ke kuma asuwa, a cikin gayan girki ke awa, ni a gishiri, magi kuma ruwa." In ji Afifa tana murmushi. Anti Aida ta ce, "Afifa, Mima, kan ƙara jin bakin kowa a cikin ku. Ga ku kaji za ku fara caccaka juna ko kunya ba kwa ji? ‘Yan mata da ku kun girma amma har gobe za ku yi lissafin hankali ba. Musamman ke Mima, kin cika tsokanin masifa. Ina ganin fa idan ba ku daina faɗan nan da juna ba sai na haɗa ku da ya Arham ya tsane ku. Tunda harkar yara kuke yi, dan ni na gaji da rabon faɗa kullum. Da na so na faɗa wa nan amma na san matakin ta ba mai sauƙi ba ne gare ku. Gwara shi duk da kuma mishi duban mugu ne, amma dai na san ya. Da Allah Anti Aida, kar ki haɗa mu da wannan azzalumin." In ji Mima tana murmuɗawa Afifa baki. Afifa ta ce, "Anti mu, ni ne na daina, ki yi haƙuri, ki san daga yaya har nan na jan wuya ne." Dariya suka sa dukkansu banda da ke karatun littafi, don ban cika shiga sabgar kowa ba. Fira suke yi sosai wanda rabi na nan da ya Arham ne. Sai ce idan Afifa ko Anti Aida sun sako ni zan ɗan ce wani abu. Dama Arisha miskila ce, bata fiye magana ba. Amma kan Mima sai faɗi take ana dariya. Har muka kawo makaranta, a hankali muka fara fitowa daga mota, sai dai me. Wani turarin warin man fetur wanda a sashe na motar mu ne ya bugi ƙofofin hanci na. Ba zato bare tsammani amai ya kawo min hari. Wurin na durƙushe ina fesa amai kamar an buɗe famfo, wanda duk ruwa ne nake amayowa, saboda ba mai karin safe ba.
Dafe ciki na ne saboda ni kaɗai na san irin azabar da nake ji. Anti Aida da Afifa ne suka kama ni, inda Arisha da Mima ke ta faman jera min sannu. Sale direba wanda ya rikice ya ce, "Hajiya Aida, ko mu wuce da ita asibitin da ke kusa?" Anti Aida da ke ƙoƙarin da ni ta ce, "Bari mu gani." Taba jikina ta wanda nan take ya rikice, "Subhanallah. Kun ga Afifa, ku shiga school, bari mu koma gida a duba ta. Ina ga malaria ce, dan jikin kamar wuta. Yayi zafi sosai." "To shikenan, anti." In ji Afifa muryarta a sanyaye. Idonta yayi ja cike da tausayi saboda ganin yadda jikina yi tsanani. Arisha dafa ni ta ita ma da tausayi ta ce, "Anti Zaitun, Allah ya baki lafiya." Ni ne ban ce musu komai ba sai toshe hanci na da na yi, don har yanzu ina jin warin fetur ɗin na damun hanci na. Da taimakon Anti Aida na miƙe tsaye ina tangaɗi. Afifa da Arisha ne suka kakkaɓe min jikina. Anti Aida jakata da takalmi ta ɗauka tare da riƙo hannuna ta ce, "Mu je asibitin gida a duba ki." Hawaye na suna gangaro mini, idon nata ne suka raina fata, saboda na san ƙarshen ciwon nan. Ya kai ni ga magana allura, abokiyar gabata. Muryar Mima na ji tana faɗin, "Amma da ke ƙatuwar banza ce Zaitun. A makarantar ma sai kin nuna halinki na sakaci da raki? Allah ya baki lafiya. Afifa, Arisha, mu je. Me yasa baki san ciwo ba, Mima?" In ji Afifa ranta a ɓace. Mima ta buɗe baki, ta ba Afifa amsa. Anti Aida ta ce, "Kar ki ce komai, ku tafi." Daga haka suka wuce, mu kuma mota muka koma. Mayafina na sa na ɗaure hancina, Sale direba da Anti Aida sai sani suke jera mini har muka ɗauki hanya. Bayan ɗan lokaci muka iso estate ɗinmu. Clinic ɗin da aka tanada domin ahalinmu, can Anti Aida ta wuce da ni. Sai sannan ta samu damar kiran Momi ta sanar da ita. Cikin tsananin firgici Momi ta ce tana zuwa. Daga nan ma'aikatan suka duƙufa wurin duba ni. A lokacin duk wani kuzari na ya ƙare, hatta hannuna ba na jin zan iya ɗagawa da kaina. Babu abin da nake ji ga fatar bakina sai ɗaci. Yawun bakina sun daina kai kawo a maƙogwarona. Laɓɓana sun bushe sun yi fari. Kukan zucin da nake ya bayyana, domin na ga suna ƙoƙarin ɓalle allura a gidanta. Sai dai yau ƙaryata ta ƙare, kuma tusa ta ƙare wa bodari. Don ban da ƙarfi ko wani azancin guduwa kamar yadda na saba idan za a yi min allura. Dr. Bilal murmushi yayi, sannan ya ce, Anti Aida ta riƙe ni, domin ya san mai hali baya bari. Abin mamaki, har ya gama mini allura ban yi wani motsin kirki ba saboda galabaita. Idaniya na kaɗai nake malalo da ruwan hawaye. Jina Dr. Bilal ya ɗiba ya wuce lab domin ya san irin matakin da zai ɗauka akan ciwo na da yake tunanin kamar na kullum ne, wato malaria da typhoid. Mommy a sukwan ta ƙaraso tana haki inda nake kwance kamar gawa ta tsaya. Ganin halin da nake ciki yasa ta ƙara saduda. Dan ta dinga tambayar me ke faruwa, ya jikin. Aida ta ce, "Da sauƙi Momi, yanzu ma dakta yi mata allura. Ya daɗe bijininta, za a yi test." Numfashi ta sauke tare da cewa, "Ok, Allah ya sauwaƙe. Zaitun ciwon nan ya dame ta, ya ƙi bata ta surara. Lafiya lau ta fito." In ji Momi tana danna wayarta. Aida ta ce, "Lafiya lau muka tashi daga gida. Daga mai isa school ta fita daga mota sai amai. Nan take jikinta ya rikice yayi zafi. Amma yanzu kin ji jikin nata ya sauka." Mami taɓa jikina ta tana kallo na. Sai sannan take jera min tana ci gaba da tattaɓa ni. Ido na zuba musu don yanzu ba abin da nake ji sai zufa. Duk da sanyin AC da ke ratsa jikina, amma gumi nake haɗawa. Momi hannunta ta sa a cikin nawa tana waya, wanda ga dukkan alama da ya Raham take waya. Aida ta ce, "Momi, bari je in faɗa maman Arisha, daga nan ajiye kayan nan." "Haba, Aida, Aida kin koma makaranta, tunda kin ga Zaitun ta ji sauƙi." In ji Momi. "Ko da koma Momi ba zan gane komai ba, dan Zaitun tana raina, sai dai gobe idan Allah ya kai mu." "Shikenan, sannan ki da ƙoƙari, Allah ya bar zumunci. Amma kar ki shiga sashen nan na yanzu sai hankalinta ya tashi idan ta ji Zaitun ba lafiya." "Kar ki damu Momi, ba zan biya ta sashen ta ba. Yayin za mu dawo ni da maman Arisha." In ji Aida ta kwashi kayanta da na Zaitun sannan ta wuce. Shi kanshi ya san Allah ne ya kaddare kawo shi estate ɗin lafiya, domin gudun da ya dinga shartawa saman kwalta ya wuce tsammanin mai tunani. Da sauri ya shiga clinic ɗin inda nake kwance tsaya. Na yi lamudin na takure a jikin Momi. Hannuna dafi da ƙasan cikina da ke mini wani irin murɗawa.
Masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum. Masu.